اللهم إنا نسألك خير هذا المساء وخير ما فيه، ونعوذ بك من شره وشر ما فيه، ونعوذ بك أن نجري به سوءا أو نجره إلى مسلم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا، بالقرآن حاكما وإماما. برمة الفاتحة.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد باننا يوا اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. Gai an matso da shi, matso da shi. Amin amin.
Falle-falle amma wasu sun fita daga ciki tsoho ne ko zai wancan.
Bar wannan ɗin. Amin amin. Na jakata, jaka, jakata. Allah. Nawa ake sallar magarba ne? Magarba ƙarfe nawa ne? Eh? Allahu akbar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين يا ربي آمين. الحمد لله وهو حسبي ونعم الوكيل، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله ساداتنا الطيبين الطاهرين وصحابته الميامين ومن والاه بإحسان واقتدى به إلى يوم الدين. ذا متاشي إن شاء الله شافي 169 فصلين هجوم مباشر على رسول الله sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayani kan farmaki na kai tsaye wanda aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Min al-mu'sifil mubki an yatiha ahadun yantami ila al-islam li nafsihi fursatan tumakkinuhu min al-i'tida'i ala ahadith rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu amin. Yana daga abin bakin ciki, abu mai sa kuka, wani mutum da yake danganta zuwa ga musulunci ya ba wa kansa dama ta yi farmaki kan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama littagallubi ala khasumihi, saboda ya yi galaba kan abokin husumarsa, abokin jayayyarsa, ya ga cewa ko da neman galaba ya kai shi ga bi ta kan annabi, to ba zai bari ba, ba zai sassauta ba. Mama balaga sabab, komai girman sababin da yasa kake son galabar, abin bakin ciki ne a ce galabar ka ta zama takan taɓa mutuncin ma'aiki da hayewa kan alfarmarsa. Wa haza ma waqa fihi Ibn Taymiyyah bi zari'atil qada'i ala shi'a. Wannan fasali bayanin da zai mana kenan na abin da Ibn Taymiyyah afka ciki da hujjar mutsike shi'a. La yumkinu wa ka'annama al-qada' wa at-taghallub ala shi'ati la yumkinu illa bi takdhib al-ahadith. Kai ka ce gamawa da 'yan shi'a ko galaba kan 'yan shi'a wani abu ne da ba zai yiwu ba sai an ƙaryata hadisan annabi, wal hujumi ala masdariha, da farmaki kan wanda ya faɗi hadisan, allazi huwa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Wanda annabi ne sallallahu alaihi wasallam, bi asani da sahiha, kuma da isnadai ingatattu. Ya abin da ake nema kenan, ya isnadi, to isnadi ya inganta. Wa hadha min absha'i mabtakarahu Ibn Taymiyyah wa sakhkhara alaihi qulubal muqtadina bihi fi minhaj da'awatihim. Wannan usulubi na daga mafi munin abin da Ibn Taymiyyah kirkira ya kuma huwa cewa mabiyansa koyi da shi akan irin wannan tsari, cewa idan galaba ba za ta yiwu ba sai an bi ta kan hadisai, to a bi ta kansu. Wa ilaikum dhikra ba'd hadhihi riwayati as-sihahi aw al-hisan allati a'mala fiha hadha ar-rajul ma'awil al-hadm wat-tankil bil batil talaban lit-taghallub ala ibn al-mutahhar al-hilli fi istishhadihi biha. Ga kaɗan daga shashin riwayoyi ingatattu ko ku hasanai waɗanda wannan mutum ya yi amfani da dundurusai a kansu don rushe su da musu bankashi, kuma ba da gaskiya ba, ya rushe su da ƙarya, ya rushe su da sarrai, don neman galaba kan abokin husumarsa mai suna Ibn al-Mudahhar al-Hilli. Al-hadisul awwal, hadisi na ɗaya, Ibn al-Mudahhar ya kawo a cikin minhajinsa mai suna Minhajul Karama, shafi na 217, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama lamma nazala qawluhu ta'ala, cewa manzon Allah tsiran Allah da amincin Allah su tabbata a gare shi da alayansa, yayin da Allah ya saukar da faɗinsa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika, Ma'ida 67, khadaban nasa fi ghadiri khummi. Idan ka ɗauke shi munsarif, ko wasu kan ce jamidi ne, sai zama khumma, gadiru khumma ko gadiru khummin, wasu suna sarrafa shi, amma dai mafi yawa suna jammada shi. Khumma waje ne da yake da ruwa, shine miƙatin 'yan Afirka. Annabi ya yi wa mutane huɗu ba, wane ne? Muhammadul Amin. Barakallahu. Allahumma barik fihi wa barik fina waj'alhu ziyadatan fi hadhihi al-umma waj'alhu min hamili rayati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin ya zal jalali wal ikram. Allah ya raya. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce qala li jam'i kulli, ya faɗa wannan taro baki ɗaya, ayyuhan nasu, ya ku mutane, alastu aula minkum bi anfusikum, ba ni ne ba mafi cancantar haƙƙi a kanku fiye da kawunanku? Qalu bala, suka ce haka yake. Qala ya ce wa man kuntu maulahu, wanda din nake ubangidansa, fa hadha aliyun maulahu, ga alinan ubangidansa ne. Allahumma ya Ubangiji, waliman walahu, ka jibinci wanda ya jibinci lamarin Ali, wa adiman adahu, kai gaba da wanda ya gaba da Ali, wansur man nasarahu, ka taimaki wanda ya taimaki Ali, wa khadhul ko wa khadhil man khadhalahu, ka tabar da wanda ya tabar da Ali. Faqala Umaru, Sai Umaru ya ce bakhin bakhin, alakama alakama, asbata maulaya, kawaye gari uban ɗaki na, wa maula kulli muminin wa mumina, uban ɗakin duk wani mumini namiji da wata mumina mace. Shine abin da Ibn al-Mutahhar ya kawo. Qala Ibn Taymiya, to kun san ba za a zauna lafiya ba. To bari ku ji hanyar da ya bi dan yayi wa wannan dan shi'a raddi. A minhaji na juz'i, a minhajul bid'a juz'i na 7 shafi na 55, taqiqin Muhammad Rashad Salim, ko kuwa juz'i na 7 shafi na 170, taqiqin Muhammad Ayman Shabarawi, dab'in Darul Hadis. A lambar ƙasa na ce inna ma zakartul masdaraini ma na faɗi maraji'un biyu duka lil isharati ila ba'd al ikhtilafat al mawjudati fi ba'd al alfaz bayna nusakh al kitab minhajul bid'a, domin ina son in nuni zuwa ga ba'alin saɓane-saɓanen da suke a tsakanin kwafe-kwafen littafin, nusohin littafin ana samun bambanci. A salasatul mawjudati bi hauzati, ina da kwafi guda uku. Wallafzu lisaniya, amma zan amfani da kwafi na biyu shine Shabarawi, wanda zan kawo na Shabarawi lafazin. Dalili saboda kada wani ya zama lafazin Salim Rashad ne da shi ko Rashad Salim ne da shi, ya mun azarbabin aini a ta baka ba ne, to ka ji daga wadda na cira, dan na ga wannan bambancin da watakil in waccan ce da kai zaka gani, in kuma ɗab'in Bairuta ne shi ma ina da shi. Sai nake faɗa musu ga daga wadda zan cira, in za ka ce an canja to duba waccan sai ka gani. Wal jawabu ya ce amsa an hadhihi al-aya wal hadith al-madhkur qad taqaddama. Amsa da za mu zai bawa Ibn al-Mutahhar akan wannan aya balligh ma uhiya ilayka da wancan hadisi ya ce me balligh ma unzila ilayka qad me qad taqaddama, ya gabata a baya. Wa bayyana annahu kadhibun, me abin da ya bayyana ya gabata a baya, wai sun bayanin cewa wannan hadisi ƙarya ne. Ya kora zance har zuwa faɗin sa wallazi rawahu Muslim annahu bi Gadiri Khumma, abin da Muslim ya ruwaito ya faru a Ghadir Khumm shine inni tarikum fikum muthaqalaini, na bar muku masu daraja biyu. Wasu na cewa masu nauyi biyu, ba aka fassara take ba, masu daraja. As-saqalu abu mai daraja, as-thiqlu abu mai nauyi. Tasniyar thiqlu thaqilaini, tasmiyar thaqalu kuma thaqalaini, shine ake cewa gausu thaqalaini al-jiyali wal hadarataini al-jiyali. Kitabullahi, littafin Allah. Fa zakar kitabullahi wa khassa wa hassa alai wa hadda alaihi. Sai annabi ya faɗi littafin Allah, ya kwaɗaitar kan riƙo da littafin Allah. Sun maƙala sannan ya ce wa itrati ahla baiti usikum, ina muku wasiya, ko zakar ahla itrati ahla baiti, ya ce ina muku wasiya da itrata tuwa itira su ne ahla baiti. Fassara kalma da kalma ne. Itrati ma'ana ahla baiti, ‘ya'yan gidana. Ila ƙauli zuwa faɗinsa ko uzakirkum lafi ahli baiti ƙala salasa, da ya zo kan ahli baiti sai maimaita ta sau uku. Uzakkirukum Allah fi ahli baiti, uzakkirukum Allah fi ahli baiti, uzakkirukum Allah fi ahli baiti. Wannan riwayar Muslim kenan. Sun maƙala Ibn Taymiya, Ibn Taymiya cewa hadha mimman farada bihi Muslim, yana daga matsalar wannan hadisi cewa Muslim shi kadai ne ya ruwaito. Walam yarwi al-Bukhari, Bukhari bai ruwaito ba. Wa qad rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ma ya ruwaito. Wa zada fihi, kuma a cikin riwayar Tirmidhi ma ya ƙara wa innahu ma lam yaftariqa, da Qur'ani da Ahlul Bait ba za su rabu ba ta yarda alayya al sai sun zo kan tafkina.
Amma kad ana gairu wahidin fi hadhihi ziyada, ba ɗaya ba ba biyu ba daga malamai sun soki wannan ƙari da Tirmidhi ya kawo. Wa qala, sun ce inna laysat min al-hadisi, ba a cikin hadisin take ba. Ya kora zance ila qauli, zuwa faɗin saul hadisul ladhi fi Muslimin, in kana an-nabiyyu qad qala fa laysa fi illa al-wasiyatu bi ittiba'i kitabillah. Shi hadisin da yake cikin Muslim, in ma annabi ya faɗa, ma'ana in ba ƙarya Muslim ɗin yake ba, ta zama annabi ya faɗa ɗin, to ai kawai wasiya ce ai abu littafin Allah. Wa lam ya'mur bi ittiba'il itra, annabi bai ce abu Ahlul Bait ba, walakin kala, kawai abin da ya ce uzakkirukum la fi ahli baiti, ina tuna muku Allah ahli baiti. Wa tazkilu ummati bihim, tuna wa mutane, a tuna al'umma ahli baiti, yaktadi an yazkuru ma taqaddama al'amru bihi qabla zalika min ida'i muquqahum. Kawai abin da yake nunawa mutane su tuna abin da ambatan su ya gabata na daga ba su haƙƙinsu, walimtina min zulmihim, kuma kar a zalunce su. Iyaka kenan, a ba su haƙƙinsu, kar a zalunce su, an ba can a bi su ba. Ya kora zuwa faɗin salakin na hadisan muwalati qad rawahu Tirmidhi wa Ahmadu fi musnadihi anin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala. Na'am, hadisin waliman walahu Tirmidhi da Ahmad sun ruwaito a cikin musnadun na Ahmad, sananu na Tirmidhi, ce annabi ya ce kun man kuntu maulahu fa Aliyun maulahu, wanda nake majibincin lamarinsa, mana uban gidansa, uban ɗakinsa ko shugabansa, to alima uban ɗakinsa ne. Wa maziyadatu, sai dai wannan ƙari na Allahumma waliman walahu wa adiman adahu zuwa ƙarshe, falarai ba annaha kazibun, wannan ƙarin ba shakka ƙarya ne. Wa fi nuskhatil ula, a nusa waccan wato ta wa kenan, ta Salim Rashad, kazibun bittifaqi ahli ma'rifati bil hadisi. To dan bambancin da yake tsakanin nusoyinkin, ya ce la riba annaha kazibun a takharijin Shabarawi, a bittifaqi ahli kazibun bittifaqi ahli ma'rifati bil hadisi a takharijin Rashad, Muhammad Rashad. To kowanne dai a cikin ƙaryatawa ne. Wannan ya ce la raiba annaha kazibun, wannan ya ce kazibun bittifaqi ahli, duk malaman hadisi sun haɗu, Allahumma waliman walahu, dukkan su sun haɗu ƙarya ne, dukkan su sun haɗu. Annabi bai ce Allah ya taimaki wanda ya taimaki Ali ba, ma'ana taimakon Allah ga wanda ya taimaki Ali laifi ne. An haɗu duka akan ƙarya ne. Annabi bai ce Allah ya taimaki, da haka taimakon Ali ba addini ba ne, shi dai annabi bai ce a taimaki Ali ba. Mukharrijin hadisi Shabrawi kenan, kala ya faɗa inda takhriji da ya zo tahrijin hadisin a lamba ta 194, juz'i na 7, shafi 170, ya ce sabaka takhrijuna lahu fil juz'i al-awwali bi ta'liqi, wai ya gabata tahrijin da ne wannan hadisi a juz'i na 1, nan muna magana juz'i na 7 ne. Shabrawi ce ya yi masa tariji a juz'i na 1 da ta'alikinsa, lamba ta 242, min hadisi Buraida, ta wato wanda aka ruwaita ta kan Buraidatu, bihi, da wannan lafazi. Wa inda Ahmada, wannan hadisi yana gun Ahmad kamar da Ibn Taymiyyah faɗa, wa Ibn Abi Shayba, kuma Abubakar Ibn Abi Shayba ma ya ruwaice shi a cikin musannaf na 12, shafi na 57. Wa Ibn Abi Asimin, Ibn Abi Asimin ma kawo cikin Kitabu Sunna kenan, shafi lamba 1450, ba sunna ba, al-ahad wal masani, 1354. Wa gairuhum farajihu, ka koma wai ka duba. Wa duna ziyadatan Allahumma waliman walahu fa innaha kadhibun. Eh, hadisin babu wannan ƙari, yadda Shehul Islam ya faɗa ƙarya ce, ya iya faɗi wannan. Wani ƙalla asramu fi sunanihi an Ahmada ibn al-Abbasi an al-Husayn al-Ashqari annahu haddasa bi hadithaini Ahadihima qawluhu li Ali, wato ya ci gaba da cewa Asram waye mai wannan magana? Ibn Taymiyyah ne. Na kuma magana Ibn Taymiyyah, kowace nan da na aje akwai batukan ta gaba. Cikin sunanu daga Ahmad dan Abbasu daga Hussein al-Ashqar cewa ya zantar da hadisai guda biyu. Na ɗaya, qauluhu li Ali, annabi ya ce da Ali innaka satu'radu alal bara'ati minni. A'a, sai di Ali ya ce da Hussein al-Ashqar innaka satu'radu alal bara'ati minni fala tabra, za a wato za a bijirar da kai ga yi min tawaye, to kakka min tawaye, ca ka barranta daga ni, ka ce babu kai babu ni, to kar ka yadda da wannan. Wal akharu, ɗaya hadisin, Allahumma wali man wala wa adi man adahu. Fa ankara Abu Ubaidillahi jiddan, fa ankarahu, sai Abu Ubaidillahi ya musa wannan lafazi. Thumma lam yashukka anna hazaini kadhibun, kuma Abu Ubaidillah bai shakku ba kan cewa innaka saturaddu alal bara'ati da Allahumma wali man walahu kazibun, ƙarya ne, annabi bai faɗi su ba. Wa amma qawlu man kuntu maulahu, wannan hadisi da ya kawo man kuntu maulahu fa haza Aliyu maulahu, shi kansa hadisin ba ma maganar addu'ar waliman walahu ba. Ibnu Taymiyyah ce fa laysa fi sahihi, babu wannan hadisi cikin sahihai. Lakin huwa mimma rawahu ulama'u, na'am malamai sun ruwaito shi. Wata naza an nasu fi sihhati, amma mutane sun yi jayayya a ingancinsa. Fa naqal nuqil Ali al-Bukhari wa Ibrahim al-Harbi wa da'ifatin min ahli ilmi bil hadith annahum da'anu fi wa da'afu. An ciro daga Bukhari da Ibrahim al-Harbi da wata tawaga da ba ambace su ba, amma daga malamai ne masana hadisi, annahum da'anu fi, sun soki hadisin, wa da'afu, sun raunana hadisin. Wa nuqil an Ahmad ibn Hanbal annahu hasanahu kama hasanahu Tirmidhi, amma an ruwaito ce Ahmad dan Hanbal ya ce hasani ne, kamar da Tirmidhi ma ya ce hasani ne. Ya kora magana zuwa faɗin sa, wa qala Ibn Hazm, Ibn Hazm ya ce allazi sa min fadail Ali, abin da ya inganta a cikin falalar Ali. Ya kora magana fa zakara salatu, magana ce mai tsayi, ina daddatsewa saboda abin da yawa. Fa zakara salasata a hadisa, sai faɗa hadisai guda uku, ce su kaɗai ne suka inganta, duk wani hadisi da ba wannan ukun ba da ya maganar falala kan alƙarya ne, in ji Ibn Hazm. Ƙwaya uku su suka inganta. Awwaluha, hadisi na ɗaya, anta minni bi manzilati Haruna min Musa, wannan shine na ɗaya. Sani, hadisi na biyu, lauɗiyan nan rayata gadan rajulan yuhibbullah wa rasulahu, zuwa ƙarshe. Hadisi na uku, la yuhibbuhu illa mu'minun wa la yubghiduhu illa munafiqun. Al hadisa. Eh, ya ce to waɗannan, in ji Ibnu Hazmin, kamar yadda Ibnu Taymiyyah ciro daga gare shi, ya ce su kaɗai su suka inganta. Wa amma man kuntu maulahu fa aliyun maulahu fala yasihu min tariqi thiqati aslan. Cewa annabi ya ce man kuntu maulahu fa aliyun maulahu bi inganta ba ta kan amintattu tun daga fara ma, kafin a ji ga ƙara-ƙara waliman walahu ko adaman adahu ko wansur man nasarahu ko wakhzul man khadhalahu. Wa amma sa'irul ahadisi, amma sauran hadisan allati ya ta'allaqu bihar rawafidu, wanda rafidawa a nan zan yi fasali, yana launanta ya ce shi'a, wani lokaci ce rafidawa, to dukka tajawuhi ne, kakka ɗauka na nufin rawafidu ta'arifinta da ka sani, masu zagin a'imma kamar Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umaru, Sayyidina Usmanu, Nana Aisha, Nana Hafsa, inda su yake nufi sai mu ce sagu. A'a, nan Rafidawa wanda suka yadda da waɗannan hadisai, kamar da za a fito da rafidin ma hakansa sai na Ali yana kiransa rafidi. Zai zo zan ba da misali da ba shakku a kai, yana kiran sai di Ali rafidi. Kai akwai inda ya kira annabi ma rafidi, za mu kawo gudu da annabi yake a wannan can abin da annabi ya nuna rafidi ne ba za su yi ba, kawai ya haƙura. Ya rubu zalika mallahu adna ilimin bil akhbari wa naqliha. Wanda duk ya san wai in ji shi, wai duk wanda ya san koma baya a ilimin labarai, ilimin menene akhbari, ilimin labarai da yadda ake ciro labarai, ko da ɗan ƙanƙanin ilimi ne da shi, ya san waɗannan hadisai ƙarya ne. Sun mastamar Ibn Taymiyyah ta ƙa'ilan ya kora da magana, kuna ji shi yasa nace farmaki kai tsaye kan manzon Allah. Dai wannan rigimar ba da kowa fa suke ba, da annabi ake, domin magana ce da sun tabbata ya faɗi ta. Abin da yasa, barakallah, abin da yasa na tabbata sun san ya faɗa, ba su iya kore ta ba, kaga sun san ya faɗa, amma suke ta wannan rashin mutuncin kai. Saka ya ce wa fil jumlati, ai wa fil, a cikin wannan jumla, wato man kuntu maulahu, farqun bainal wali wal maula. Wannan zai koma ta kan larabci, zai kura annabi ta fuskar larabci, amma kaddai tunda shi ba zai iya buga ƙirji dan ya gaza ya tabbatar da abin da Ibn Hazmin ya faɗa cewa man kuntu maulahu bata inganta ba, shi ya san ƙarya suke shi da Ibn Hazmin din ba su isa ba su tabbatar da wannan raunin, ba su isa ba. Sai ya koma to shi kenan, amma ba bai faɗa yadda sahihi ba ne, sai da ya kawo ƙaryatawa Ibn Hazmin, sai dai shi bai ɗora komai ba akai dan ya san ƙarya Ibn Hazmin din yake. Ku gane gwanintar. Sai ce Ibn Hazmin ya ce duk hadisan da ba ukun nan ba ƙarya ne. To amma bai ɗora shi mai ra'ayinsa ba, dan ka nemi hujja da ya san ya yi tsararo ya kawo ta. Sai ya isu da wancan katobarar ta shehinsa Ibn Hazmin, sai ya ɗora nasa a kai. To ai shi kenan ma, wato shi hadisin ma ta fuskar larabci ai akwai bambanci tsakanin waliyu da maula. To nan shine abin da yake so ya ma'aiki ya gajiyar da shi ta fuskar larabci. Mun yadda ka faɗa, to amma bari in ka san wata baka san wata ba. Ai da waliyu da maula a larabci da bambanci. Wana zalika wa bainal wali, da ire-iren wannan maula, waliyu, mutawalli da wali. Fa babul wilaya allati hiya diddul adawa shay'un, wa babul wilayati allati hiya al-imaratu shay'un. Ai wilaya wadda take da ma'anar kishiyar gaba, ma'ana ƙauna, wilaya mai ma'anar ƙauna, wannan babi ne mai zaman kansa. Haka nan wilaya mai ma'anar imara, ma'anar mulki, mai ma'anar jagoranci, mai ma'anar shugabanci, ita kuma daban take. Wal hadisu inna ma huwa fil ula, shi ko dilalar hadisin tana nuna ma'anar farko ne, duna saniya ba ta biyu ba. Wacce ce ta farko? Wilaya wadda take ziddul adawa, kishiyar gaba, ma'ana ƙauna. Man kuntu maulahu, wanda na zama abun so gunsa, fa za ali maulahu, alima abun so ne gunsa, maganar su ake. Amma duna saniya ba ma'ana ta biyu ba, cewa wanda na zama majibincinsa, almajibincinsa ne, ba mai wannan ma'ana ba ne. Wanda bi sallallahu alaihi wasallam lam yaqul, annabi ai bai ce man kuntu walihi, wanda nake majibincinsa da lafazin wali, maula ya ce fa aliyun walihi, wanda nake majibincinsa almajibincinsa ne, ba haka ya ce ba. Wa inna man lafzu man kuntu maulahu, annabi man kuntu maulahu ya ce. Haka ina magana wani jibinci a nan, ko wani ubangida ko wani shugaba, magana kawai soyayya ce, wanda yake so na alima abun son sa ne. To kun ga inda ya zuke shi, saboda ya san ƙaryar Ibn Hazmi ta da'ifi ne, hadisin ba zai yi ba, sai da ki hadisin Ta wannan ɓangare cewa wai a lugar larabci hadisin ba da ma'anar shugabanci, yana ba da ma'anar jibinta ta ƙauna. Wa qad sabaqa fi kitabi Asa Musa, ya gabata Asa Musa shafi na 48, faɗin sa a Minhajul Bid'a juz'i na 4 shafi 417, wa ma qawlu man kuntu maulahu fa ali maulahu lam walibun walahu adamun adaw hadha laysa fil ummahati shay'in min al ummati illa fi Tirmizi. Kun ji fa bai iya da har yau ce da'ifi ba ne, kamar da Ibn Hazm ya ce, sai ya ce a'a, ai hadisin bai zo ba a cikin manyan littattafai, bai zo a iyayen littattafai ba, illa bi Tirmizi, kawai a Tirmizi ya zo. Eh, Tirmizi ba cikin manyan littattafai tunda ya kirwaito alman kuntu maulahu. Walaysa fi, kuma a Tirmizin babu illa man kuntu maulahu. Wa maziyadatu falaysa fil hadis, ƙarin waliman walahu wa adiman adahu babu ita a cikin Tirmizi. Wasu ilal Imam Ahmadu faƙala, an tambayi Imam Ahmad kan wannan hadisi ko alamu waliman walahu wa adiman adahu, faƙala ce ziyadatun kufiya, ƙaryan mutanen Kufa ce, wala raiba anna kazibun, babu wani shakku ƙarya ne, ƙarin mutan Kufa ne kuma ƙarya suke, in ji Ahmad dan Hanbali, wai in ji Ibn Taymiyyah. To ai ba mamaki sai mu ce sadaqta ya Musailama. Tambihun, kafin raddi nake cewa ga wata faɗakarwa ala sababil innabi, bisa dalilin da yasa na tsawaita kawo waɗannan shawahidu, dan har yanzu tunda muka shiga fasalin maganganunsa ne nake ta kawo muku. Inna ma danabtu fi iradi adillati Ibn Taymiyyah fi ibdal hadisi man kuntu maulahu, na tsawaita a wajen kawo dalilan Ibn Taymiyyah a gun bata wannan hadisi na man kuntu maulahu limakani maji'i fi gurratil hadisi allati zakarha Ibn al-Mudahhar al-Hilli fil fasli al-mu'anwani bismi al-manhaj al-thalith fil adilla al-mustanida ila sunnah. Saboda shi Ibn al-Mudahhar da wannan hadisi ya fara a cikin littafin sa mai suna Minhajul Karama, a fasali mai suna Al-Manhajus Salisu, cikin bayanin adilla na sunna kan fifita Imamu Ali bin Abi Talibin alaihi ridwanullahi ta'ala. Wa zakar fi sunan ashar hadisan anin nabi, a wannan fasali Ibn al-Mudahhar ya ka hadisai 12, walati an karha Ibn Taymiyyah bi rummatiha wa fannadaha illa sunani minha lawwaha shay'an ma bi sihhati sanadaiha. Wannan hadisai baki ɗayanta Ibn Taymiyyah ƙaryata ta, sai dai biyu ciki ya ɗan yi jirwaye da yake nuna isnadinsu ya inganta, wa ankara madlulaihima, amma ma'anar da Ibn al-Mudahhar yake fahimta ba haka take ba. Bal ja'alahuma khaliyan min ay fadilatin tuzkar, ya nuna ma a cikin hadisan waɗannan biyun da suka inganta babu wata falala ga Sayyidina Ali a cikin su. Waɗanne ne? Umal hadisul qailu anta minni bi manzilati Haruna min Musa, da annabi ya ce da Sayyidi Ali matsayinka guna matsayin Haruna gun Annabi Musa. Ya na to na ba wani matsayi mai wani makami a wannan, wani makami a wannan matsayin Haruna gun Annabi Musa wani abu ne. Wasani na biyu hadisi ɗayin rayati yau Khaibara, annabi ya ce gobe zan ba da tuta ga bardan da baya gudu, jarman da Allah yake so yake son Allah, annabi yake son sa yake son annabi, kuma turkakau da baya ba magauta baya. Nan ma Ibn Taymiyya bayan ya tsine wa ma wanda ya kafa hujja da hadisin kamar da zai zo a gaba, ya ce meye na wani falala a wannan, meye na wani falala? Yace ai Allah yana akwai Shakarano, akwai Humrano, akwai Abdullahi Himar, yan giya ne, annabi ya ce Allah yana son su. Kenan san da Allah yake wa Sayyidi Ali yana wa yan giya ma irinsa. Abin da ya faɗa kan hadisin ke, ya ce annabi ya ce da Nu'aymanu innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Da ga wannan shaida ce da ya ba dan giya ma ita. Kuna fa jin sunna, kuna jin fa Ahlus sunna, kuna jin matsayin hadisi a gunsu in ya saba da san ransu.
To ba za ku sha mamaki ba sai mun zo ba su amsa. Walasilu anna hadhihi al-ahadith al-ashara allati ankaraha Ibn Taymiyyah wa raddaha, abin da ke tabbas la ban karanta ba, haka ne ga hamishi a ƙasa jama'a, a gyara fab ɗin nan fi ne. Wasu ya tifil fasil musamma zai zo a fasali mai suna a kazi Ibn Taymiyyah fil ahadisi tanaqudu bi takdhibi hadisi Khaybar haza wal an alqa'il bi, zai zo inda ya tufka ya warware. Anan ya nuna sun inganta waɗannan biyun, amma a can a fasalin da zai zo mai suna ƙarairan Ibn Taymiyyah za a kawo kuma inda ya ce ba annabi ma bai taɓa faɗar hadisin ba, ƙarya ne. Kai ce wanda ma ya ce an yi wannan abu Allah ya tsine mai, maƙaryaci ne, Allah ka tsine wa maƙaryaci in ji shi. Zai zo a gaba. Don Allah nan da shi'a ake faɗa ko da annabi, faɗa bai zama namu ba? To, haka a'a bar shi ba bar manan ma mun gaza ne. Duk wanda yake ganin wannan faɗan na Abdul Jabbar ne, ina masa godiya, ban da masoyi irinsa, ya bar min domin abin da ya bar min yafi wanda ya ɗauka. Abin da ya bar min yafi wanda ya ɗauka. In wilaya kake da'awar neman waliyi, ga waliyin da baka da shakka kan walittakarsa, amma duk waliyin da ba annabi ne ce mai waliyi ba zato ne, kyakkyawan zato kake, a ne yaƙinin ka shirme ne. Ga waliyin da ba shakka a walittakarsa, a wanda duk ba waliyin da annabi ya shaide shi da riwaya ba, kyakkyawan zato ne, zai iya zama ba waliyi ba. Saka wani ne a yan uwa yake cewa da duk musulmin kirki shine na rarrashe shi, karka ya tallan wannan aikin ga wanda bai sha'awarsa ba, a jarrabe shi da shirme ta yi. Da mutane sun san girman wannan aikin sai an yi ƙuri'a kan waye zai yi. Sani ne da ba a yi ba, har ma wasu suke komawa gefe suna ganin wai an sauka daga layi ana wani abu na daban. To kai kuma kake ni zo mana da kai abin da kake. Mu da alhamdulillah gashi ko ba komai hadisan annabi ake ƙaryata muke bayani jama'a bayanin cewa annabi ne faɗi maganan nan ai taka tsantsan. Iyalan annabi ake tirsasawa, muke bayanin ƙaryar masu tirsasa su, muna fito da makaminsu. Ai ko daga nan akwai bambanci. Saka na rarrashi mai wannan magana, kwantar da hankalinka. Mu alhamdulillah bisa yaƙini muke abin da muke, kuma hidimar waɗannan gaba take da hidimar kowa. Waye wannan? To barakallahu, mun samu mai sunan Sayyidatu Nisa'il Alamina Fadimatu Zahra, Allah ya rayata, Allah ya albarkace ta, ya mana albarka da sunan baki ɗayan mu, ya sanya mu da mu da ita cikin ceton na Fadima, saboda girman baban na Fadima sallallahu alaihi wa sallama. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin.
Jikan mara naƙiba ne.
To masha Allah, jikan naqiba ce ko kai?
Ni ne jikan.
To masha Allah, a gaimin da shi do Allah. An ji da kyau. In kungula ma yanzu hayaniyar wannan ai ta lafa. Da ne wasu da muka gagare su a fagage daban-daban sai suka dawo wannan fagen suka buya. Wasu rigimar cikin gida ce, wasu rigimar daji. Shi'a, shi'a, shi'a. Amma yanzu alhamdulillah da muka tsaya kan gaskiya ta yi mana aikin da ta saba. Wani abu da magana tattun da ta faɗo don karin manta, don galiban na fara rubutu ba na rasa 'yan tsarabobi. Game da rubutun da na fara samun abubuwa masu amfani da kyau.
Kun san shekara ɗaya da ‘yan ko ma ɗan haura da watanni daganmu ta jami'ar Rasul, sadda waɗanda suka yi kaset suka yi, wanda da yawa suna ganin kamar an kau da kai ga kaset ɗin ko amsar bayarwa ce ko yadda da abin da ya zo a cikin yasa. To yanzu ina tashi tun da shi ne farkon abin da ya fara zuwa min wannan kaset wanda aka yi shi a rubuce kuma aka yi shi a kaset aka kawo. Jiya ku na ce ku kawo min saboda wannan silsilar da suka kawo a ciki, wadda suke cewa shajira ko shakira, risalati shakira, dan shakira ce dai sai a nemo abin ɗaurewa a ɓoye ta. Za mu fito da irin al'aurar da take ciki, domin kaga wannan silsilar da na ce a samu wadda suka karanta, aka ce ka ma yi azali, ka yi tsallake rawi, ka yi waye, ka yi waye. Na ƙyale saboda wanda bai isa ba ya magana ko wai sa ba kai. Amma da dalilai suka zo ya zan ba su zan ba amsa, zan ba da amsa don duniya ta amfana da abin da zai. Ko jahilai ko wawaye sun fanɗare, masu neman gaskiya da masu bin diddigin ilimi za su bi abin. To da farko dai ina gode Allah cewa wannan silsila a can na ba da ita zaune, ko na tsallake rawi biyu na yi namiji, domin kai watakila yanzu ko zuwa ƙaramin zangon silsilar ka baka sani ba, ba za ka kawo ba. Kuma ina zaton da kyar ka samu na biyu wanda a zaune take zai karanto isnadin ɗariƙarsa zuwa kan annaba a yau, ba ta takarda ba. Ko shi gashi sai da ya toni kansa da ya tashi kawowa sai da ya rubuta ya duba, amma ni da kana kawo aka ce a mutum 42 na bar biyu, amma na ka 40 ko? To kuma sannan ta kashi ne ai na tafan kun bani, kuma ƙarya yake, ya san na kawo biyun. Abin da ya faru kawai saboda korowa da ne da sauri na gabatar da shambaki da shibili akan Junaidu. To da ya tashi kuma ya wautar da take tabbatar da jahilcinsa da jahilcin wanda ya rubuta mai littafin, inda ya ce wai shambaki ba shi cikin silsilar Ƙadiriya, wai akwai dabbasiya, akwai waye. Wani ɗan littafi ne kwanan nan ya fito, mu da muke da asani da na gado ni za ka kawo wani littafi da ka siyo a kasuwar Kurmi. Mu asani mu ba a wani littafi muka siyo a kasuwar Kurmi ba, na gado ne. Kaka asani da guda uku, isnadinmu na Ƙadiriya 16 ne. Ka kawo su asani guda uku, wai isnadin Ƙadiriya guda uku ne. Wani littafi ne aka yi shi kwanan nan, wani malami ne mutumin Bagdad, mazaunin Babu Sheikh, lecturer ne, ya rubuta littafin Adwa, anan suka ciro ta. Mu an gaya maka ko shi yanzu zai gaya mana Ƙadiriya, shi wanda ya rubuta Adwa? Wallahi ba zai gaya mana ita ba, domin in dai za a ɗauko bayaninta mu tushenmu a cikinta ya fi nasa, don na karanta abin da ya rubuta. To abin sha'awar isnadin da ya kawo nasa na ɗariƙar Tijjaniya, abin da na faɗa a nan na shi ya faru. Tilar sai da adalin na gaske kuma adalin mujannahi, sai faɗa min adali mujannahi ya ake kiransa. Yana na yadda rawi biyu, shi kuma hudiyar dare a karance ya karanta a takarda, amma sai da cire rawi huɗu don me? Saboda ɓoye sunan shi Abdulkadir. Wannan isnadin da ya kawo na halwatiya ta kan shi Abdulkadir ya bi. Al'amarin da ya sa dole da ya zo kan Suhurawardi sai tsallaka kan Junaidu. Yana cewa tsakanin Junaidu da Shehu Abdulkadir na tsallake mutum biyu shekara 260. To abinda bai sani ba, Suhurawardi sufi guda biyu ne rak, babba da ƙarami, ɗaya baffan ɗaya, ba na uku. To ko babban baffan abun Najibi kenan, Abun Najibi ba wanda na kawo a isnadi ba, Umaru. To ko shi babban bai ga Junaidu ba, hasali muridin shi Abdulkadir ne babban kansa, babban, in ma babban yake nufi to muridin shi Abdulkadir ne. Kuma abinda zai bashi mamaki ya ko zan bashi tarajimu da zai duba, ‘yan wahabiya su suka faɗi cewa da zai mutu ma yi wasiyar kar kowa tsaya kan gawarsa in ba Abdulkadir ba. Shi Abdulkadir shi ya sallaci gawarsa, shi Suhrawardin da suka ce a karɓa gun Junaidu, ta ina ya ga Junaidu? Shi ko ƙaramin ma shi Abdulkadir ya rasu yana ƙaramin yaro fi shekara 6 ba. To saboda haka kaga yanzu shi nawa ya bari? Abun Najibi Suhrawardi ƙaramin bai karɓi ɗariƙa gun shi Abdulkadir ba, gun Ali bin al-Hiti ya karɓe ta. Ali bin al-Hiti shine almajirin shi Abdulkadir. Shi kuma ya ce Suhrawardi ya karɓa gun Junaidu saboda ya tsallake shi Abdulkadir. To tsallaken kuma matsalar ma mushkilar daga inda ya kwafo maganar a nan rigimar take. Shi wancan ina faɗa muku na ƙadiriyar shine ciro a abuwa. Wannan na isnadin Tijjaniya a cikin Rimahu ya ɗauko shi. To amma za mu gaurai da shi, zai san ya haɗu da Bahar Maliya ta isnadi. Wani ɗan uwa irin masu masoya ni zan ce kullum wanda diye nasiha, to ya turo da saƙo ta waya, duk da saƙon bai zo duba, amma na ga ƙarshen yana ɗan nasihar wai a usulubin wannan a dinga ɗan tausasa harshe. To ni kuma sai na rasa me zan yi, wani lafazi zan yi ya zama ya dace da wannan yanayi. A daidai lokacin da aka yi hawa irin wannan kanka, kai ka iya riƙewa sai dai ka mai da martani na ilimi, kuma a cika tausasa harshe. Magana ilimin dan zan daina su kuma zaburwa kan cewa ba a san komai ba, wata hujja da ka ake inda dai me muke mayarwa. Ai kun sani irin kalmomin duk da aka yi ba su tsaya ba da kai na suka tsaya da sauƙi. Malam ba su tsaya kan malam ba kuma suka yi gaba, duk suna kasa-kasai. Abinda kuma sani ba, kowace kalma in na ba da amsa yadda suke shiru a ilmanci, wallahi duk kalmar da suka yi idan na ba su amsar ta sai sun kasa bacci. To sa'ad da suka yi mu ilimin ya ishe mu garkuwa, ba buƙatar taɓa mutuncinka, domin za mu lakaɗa ka da hujjoji. Ya fi sauƙi domin masu hankali za su fi gane wannan. Shi ya sa muka kwashe masu hankalin muka bar musu mahaukata. Saboda haka jama'a, wa min al-hadisi allazi sayati tawdi adillati sihhati bi munaqashati mazaim hadha ar-rajul. Ainan ne ko? Eh, wal hasil ne sabata an tariqil bahs al-hurr as-sadiq, ya tabbata ta fuskar bincike magaskaci, bincike da aka yi bisa yanci, ma'ana wanda ba a lulluɓe shi da makantar san rai ba, al-hurru kenan. Anna tis'ata minha mutarawiyatun bayna sihhati wal husni la aqal. Isnadi tara na wannan hadisin Allahumma wali man kuntu maulahu hadha ali maulahu, tara a ciki daga ba sahihi ba sai hasani, tara a ciki. Wadda ibu fi hadisin wahidun faqat, da ifi cikin hadisi ne guda ɗaya kawai. Wahuwa sani ashar allazi jaa bi lafzi, shine hadisi na 11 sai 12 afwan, wanda ya zo da lafazin man nasaba aliyan al-khilafata ba'di fa huwa kafirun.
Hadha hadisu, wato ina nufin hadisan da shi Ibn Mudahhar ya kawo guda 12, tara ciki duk sahihai ne da hasanai, biyu ciki su ne da'ifai. Ɗaya mai cewa man nasaba aliyan al-khilafata ba'di fa huwa kafirun, wannan hadisi da'ifi ne, mawdu'i ne ma, hadisi ne mawdu'i. Da sai ɗauko wannan ya raga-raga da isnadinsa, tunda annabi bai faɗe shi ba. Lakin Ibn Taymiyyah tad'afa al-asharata jami'an wadda awada akthariha, sai dai cewa da ya tashi sai rauna dukkan hadisan, yayi da awar ma ya ce mabiyan ta duk mawdu'ai ne saboda rashin tsoron Allah. Wa qad ra'aytum kayfa sada ala hadisi muslimin allazi rawahu fi sahihi, kun ga yadda ya timbe kan hadisin Muslim, hadisin da ya rawaito shi cikin sahihinsa, wallati aqrabi siyata Ahmad ibn Hanbal wa rawa fi musnadi, hadisin da Ahmad dan Hanbali ya ce hadisi ne sahihi. Wasa Tirmidhi fi sunani wa amsalihi, Tirmidhi ma hassana ya saha hadisin a cikin sunanu nasa da wani waɗannan daga malamai. Wa hadha alhadisu sabiqu alladhi sayati tawdi'u adillati sayati bi munaqashati mazaimi hadha ar-rajuli, wannan hadisi wanda bayanin dalilansa da inganci adillati sihati, dalilan ingancinsa za su zo, za mu tattauna mas'alar ingancin a takan bibiyar riyar da Ibn Taymiyyah yayi wa naqdiha bi naw'in min al-idnab. Zan ɗauki guda ɗaya na farko, ku ji da kyau. Wannan na farko da za mu ɗauka mu yi bayani, wal Allahumma waliman walahu, ina faɗa cewa zan faɗaɗa, zan jazari a bayanan, liyakuna misalan alal ahadith allati sata'ti ba'dahu. Me yasa zan tsawaita numfashi kansa? Saboda in ba su samfur akan sauran allati tati ba'dahu bi naw'in min al-ikhtisar, wanda ita za a takaita bayanin su. Hasali ma bai yi ne bayanin ba, juz'in ya kare su raguwar ko taba su ba ba. Iktisarin da nace zan kawo su in yi bai yiwu ba, domin lokacin ya ƙure. Ku duba an tafi shafi 700. To yanzu a mujalladi na uku da su zan fara. Ɗaya na tauna a 12. To za matse raguwar 11 a na uku don mu karkare raguwar zantuttukan, a samu duk su shiga, mu rufe shafin muƙaddima, mu koma zaman jiran azifati lazifa. Ta duzan bi nimatin layi jalla sha'anuhu wala fahara. Duk wannan bayanai ina sharar fage ne ga artabin da za a yi na muqaddimatul na azifati lazifa, domin azifati lazifa ita ce magana kan tauhidi tsagwaro. Yanzu magana muke akan wasu mas'aloli da suka yi reshi daga waccan. Allah ya nuna mana, ya huwace mana. Iyadan an tadawil muaddi ila zakhamati hadha al-muallafi, nan ya haka saboda kaucewa tsawaita wadda za ta bayi zuwa talifin ya girmama. Wa huwa khilafu ma wa'adtu bihi hawla al-manhaj alladhi sayajri alayhi at-ta'lif. Shi ko yawaitar littafin zai zama ya saba wa alƙawarin da na yi na cewa talifin zan takaita shi. Wa ba'da at-tahrir al-ati sayazharu liqari al-karim madab lani da'wa salafiyya allati zakara. Bayan kuma wannan bayani da za mu yi na wannan hadisi Allahumma waliman walahu, to tanan ne mai karatu zai gane ƙaryar da'awar da 'yan salafiya suka yi a Tufatun Nasbi shafi na 50, suka ce lam yurakkiz Ibnu Taymiyyah rahimahullahu fi naqdihi ala sanadi. Ibnu Taymiyyah bai mai da hankalinsa ba wajen yin naƙadi, wajen warwara akan sanadin hadisi, liwuduhi wad'ihi, saboda bayyanar ƙaryar hadisin, au da'fihi, ko raunin hadisin, indal mushtaghilina bil fanni, gun waɗanda suka san ilimin mustalahu. Warakkaza ala naqdil matni, ya mai da hankalinsa wajen warware matanin kawai, dan haka bai tauna isnadi ba, saboda masana fannin sun san ƙarya ne Hadisin annabi faɗa ba, sai ba da ƙarfi gun warware matani. To in na zo wannan bayani a nan ne za a gane ƙarya suke. Yana sana cewa hadisi sahihi ne, ya jirga wajen naƙadin matani saboda ba zai iya naƙadin sanadin ba. Bayani zai zo. Wa ƙaunin faɗin su shafi na 51, lam yaslam min ba'd al-awham wal aqda'i ga ghairi min ahli ilmi wa hadha al-ahwam al-yasira wal aqda'i al-qalila la tulgi imamatahu, cewa shi malamin su bai kuɓuta ba daga shashin zace-zace da kusakurai kamar waninsa daga sauran malamai. Waɗannan kusakurai sauƙaƙa da zace-zace kaɗan ba za ta jefar da shugabancinsa a cikin ilimi ba. Ƙultu na ce kan zahara li kulli zai basarin wa basira, ga dukkan mai gani da ido da mai gani da zuciya ya bayyana anna naqd ibn taymiyata lam yakun khassan bil matni kama za'amu. Naqadin da ya ba matani kawai yayi wa ba, wa inna ma ta'arrada bi kulli ma utu min quwwa lid-naqdi as-sanad naqdan juzafan bila kalin. Kawai abin da za su ce naqadin da yayi wa sanadin yayi ne ba da ma'auni ba, da kai bai bi ka'idodin naqadi ba. Ka ce ƙarya ne, annabi bai faɗa ba, me hujja ka ta cewa ƙarya ne? Yi bayani. Kwance sa sufana, kwance bari momin hadisin, fito da shi sanka sanka, fidda ta inda ya zama maudu'i, bai wannan ba. Amma dai tun da ya ce ƙarya ne, ya taɓa ya naƙadin sanadi. Sun marakaza ala naqdil matn li haddi tashwihi, sannan kuma ya koma kan mutuni din lafazan na manzon Allah, ya kai ga matsayin ya canja musu kamanni. Wa ikhrajihi min amma dululihi alwadih zahiri bi tasannu'in wa takhminin baligain, ya kuma fidda hadisin daga isharar da hadisin yake bayarwa da ma'anar da yake bayarwa wacce take a bayyana ce, take ga abin da annabi yake nufi, kuma ta tsarin nata wato tasannu'i, ta tsarin iyayi da tahmini shine rainin hankali wanda suka kai matuƙa babu ƙari kansu. Summa innal aqla wan naqla yanfiyani da awahu ma anna akhdab ibn Taymiyyah wa awamahu yasiratun wa qalilatun la tu'athiru fi imamati wa zalika min an-nahiyati al-aqliyyati wan naqliyyati ma. Da hankali da naƙali duka biyun suna kore da awacewa kusakuran Ibn Taymiyyah a wannan matsala da za mu tattauna kaɗan ce, kusakurai ne kaɗan, ko zace-zacensa sauƙaƙa ne ba za su taɓa limancinsa ko shugabancinsa ba. Wannan ta fuskar hankali da fuskar ilimi za mu kawo dalilai da suke nuna ya ruguje gaba ɗaya. Ba wani uzuri da za ka yi mai ai wannan ‘yan kusakurai ne ƙanƙana, ba ƙanƙana ba ne, dala da goron dutse ne, kai Uhudu ne da Abu Ƙubaisin. Wa ma minan nahi tilaqaliya fa innal aqla yurajjihu al aksar alla qalli fil hukmi. In mun zo a hankalce, a hankali abin da yake faɗa kullum in aka samu kuskure aka samu daidai ana duba wanne yafi yawa. Haka ne? Wa alai fa kaifa takuna aqdabun Taymiyya wa mu yasira wal halu annahu radda wada'afa asharata ahadisa min bayni 12 hadisan. Hadisi 12 ne mutum ya ƙaryata hadisi 10 ya yadda da biyu, su ma biyun bisa rintsa ido, sai ta tabbata goman can duka ƙarya yake yi, biyu ne kawai za a iya cewa ba su tabbata ba. Don Allah jama'a a kalli cewa kuskuren nan kaɗan ne? Ka kuskure a 12, ka kuskure a 10, don biyun ma da ya bari ai ya kuskure a ma'anarsu da gangan. A ce kaɗan ne? Tis'atun min bayna hadhihi al-asharati kulluha sihahun wa hisan, tara a ciki daga sahihi sai hasani, kamar da bayani zai zo. Fa kaifa yakbalu aqal an yuqala, ya hankali zai karɓa ce inna da man kana kazalika yasira wa qalilatan la tamassu imamatahu bi shay. A ce wanda ya kuskure a 12 ya kuskure a 10, a ce kuskure ne kaɗan da ba zai taɓa limancinsa ba. Kai ƙaddar ma ɗaya ne sai aka gane ba kuskure ba ne, ganganci ne. Ƙwaya ɗaya na isa ya rushe rawi 1000, ba mutum ɗaya ba. Haza wannan kenan, laisa illa mahdu ta'assubin wa jarin wara ma tattahil anfusu wa tumlihil hawa. Cewa wanda ya kuskure hadisi 12 Ya rushe 10. A wannan kuskure ne da bai kamata a waiwaya ba. Ai wannan ra'ayin riƙau ne, wannan mara wasar rai ne, wannan daka ta zuciya ne da biye mata abin da take so. Allah ko ya ce qad khaba man dassaha. Wa amma min nahiyatin naqli, ta fuskar ilimi, faqad tawafaratil nususu wa tadafarat ala anna radda sunnatin wahidatin nabawiyatin wahida li ba'isin hawawi. Dalilai duka sun haɗu sun kuma yi tacucu guda cewa juyarwa da annabi sunna ɗaya da ta inganta tasa ce da dalilin san rai, ba kuskure ko rashin sani ba, a da gangan ka yi annabi tawaye a sunna guda ɗaya, kafin li ja'ali fa'ili mustahiqqan li ghadabillahi wa iqabi. Wannan hadisi shi kadai ya isa ya maida wanda ya wulaƙanta shi mai cancanta ga fushin Allah da azabar Allah. Nahi ka min zalika qauluhu ta'ala, faɗin Allah ya ishe ka izina, fali hazar alladhina yukhalifuna an amrihi, ba an umurihi Allah ya ce, an amrihi mufradi Allah ya faɗa, dan ya nuna ma ba kaɗan a saba annabi. Da abin da kake nuna sai an saba da yawa ya zama laifi, sai ce fali hazar alladhina yukhalifuna an umurihi, a sai ce an me an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Cikin ɗayan biyu za su faɗa, in ji Allah, ko dai fitina ko azaba mai raɗaɗi. Suratul Nur ayat 63. Wa amma al-ahadithu, hadisai ko fa hadis al-bari wala haraja, ko ma kai magana ga sunan kogi ne, zaɓi ɓangaren da kake so, babu laifi kanka. Yakfina min bayin asharatiya, cikin gomiyanninta ga ma iya ɗaukan la ulfiyan na ahadakum muttaki'an ala arikati yati al-amru min amri, kar in sami waninku, in ji manzo Allah. Hadisi ne sahihi. Umarni na ya zo masa daga al'amr, wani lamari min amri, ba sai ya kai biyu ba balle a tafi ga jam'i. Al'amru min amri, kamar da aya ta ce an amri, kar wani ɗayan ku ya kuskura a zo mai da wani lamari nawa, fa yaqulu azbuna kitabullahi, ya ce ni na isu da littafin Allah, ma wajen na fi kitabillahi taba'anahu, abin da yake littafin Allah ya ishe mu bi. Qala ta'ala, Allah ya ce man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalli wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Lam yabqa ba'da ma taqaddama illa tatabbu'u maza'im ibn taymiyata hawla al-hadith as-sabiq lirradd alaiha. To yanzu bayan wannan shimfiɗa da kawo waɗannan hare-hare da harraniye wa annabi, to abin da zai biyo baya shine bashi amsa da manyan babbaku a buɗaɗɗiyar wasiƙa da ba kara, ma'ana ƙofar mai da martani a buɗe take game sha'awar yi. Yanzu inda za mu tashi shine hadisin man kuntu maulahu faza aliyun maulahu. Sadaka rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama taslima. Allah ka iya mana. Lokaci yayi?
Lokacin ina yin waswasi ya cika ko bai cika ba. To malam, a irin wannan hali yaya zan yi? Allah ya kare mana kai, amin.
Amin. Abinda suke faɗa bana alal yaqini, duk inda aka samu shakku a aikin alkhairi, uku aka yi ko huɗu, sai ka ce uku ne. Mana sai ka ɗau ƙarancin sai ka ƙara. To wannan shine suke cewa yaqini. Amin.
Sai na biyu, wata ta ce na karɓi wuridi kuma ina yi kamar yadda aka umarce ni. To amma malam, yaya zan yi a lokacin da nake a cikin jini? Zan daidaici lokacin sallar farilla ne in yi wuridin tunda babu halin yin sallar, ko har sai na yi tsarki sannan zan ci gaba da yin sa tare da sallar farilla? Daga ɗalibar wannan makaranta.
Ai a cikin ayyukan addini na nafilfili, sallah kawai aka hana, sai ko azumin nafila.
Na'am. Na'am.
Amma ko karatun Qur'ani ba a hana mai al'ada ba.
Na'am.
Na'am, wasu sun yi faɗa cewa ba za ta yi ba, amma ba magana ce ba ta da ƙarfi.
Na'am.
Za ta yi wurdinta na Alƙur'ani da take.
Na'am.
Shine yafi inganci.
Na'am.
Sai dai ba za ta ɗauke shi duba.
Na'am.
Sai dai ta ɗau iya abin da take na wurdi.
Na'am.
To amma za ta yi karatun Ƙur'anin babu aula sauran wurdai.
Na'am. Na'am.
Amin.
Wannan ta ce Allah ya taimaki dakta, amin.
Amin.
Na karɓi wurdi a watannin baya, to amma na yi sakaci da yinsa a wancan lokacin. Amma da na saurari wani karatu naka wanda a cikinsa ka taɓo falalar zikiri, sai na yi wa kaina faɗa na daina yin sakaci da yinsa. To malam, yanzu an biyo ni bashin na wancan lokacin kenan, ko kuwa in ɗora in ci gaba da yi ba laifi?
Shi duk abin da yake nafila rama shi ba dole ba ne, amma in an rama ba laifi. In ta rama ba laifi, amma ba dole ba ne domin nafila ne. Yana cikin muhimmin abin da zan yi ƙoƙarin ganar da hatta 'yan ɗariƙa a rubutun da zan, da za su fahimci rubutun nan da zan yi, inganta ɗariƙa za a yi. Saboda a karatuttukan nan na ga al'amura da suna buƙatar ko mu gyara ko Allah ya kawo wasu daga waje su gyara. Cikin biyu ɗaya ne, dan gaskiya da kusa kurai. Ban ce a Tijjaniya kawai ba, a duk ɗariƙu. Akwai al'amuran da sun saba da asalin ginin ɗariƙun. Illa dai da yake yanzu rigimar ga ta inda ta faro, da wannan za mu fara. Wannan kenan. Akwai wani ɗan uwa da ya zo daga Daura ya ce zai karɓi ɗariƙa, yana kusa? Yana kai ne? To inda wani shi ma ku ba su zo su kai karɓi talkini. Amin saboda maki. Amin. Amin. Amin ya rabbi. Amin. Shi daga ina ne? Daga Gombe, masha Allah. Da kudu kenan da gabas. A arewa da gabas. To alhamdulillah, ku niyya, ku rufe ido. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Bismillah. Daga murya. Buɗe ido Muhammadu, ku buɗe ido ku Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kai daga ina ne? Eh, kai ma Gombe ne? To maraba da jama'a Bubairu, maraba da jama'ar Daura. Wanne ne na Daura? Kai ne na Daura? To shi kuma wannan na ina ne? Daga ina ne? Bajoga, masha Allah, Bajoga Jaramawa kenan. Ka karɓa ku kuwa? A yanzu da na bayar ka karɓa? Ya an da ya rufe ido, ya faɗa, magana ta ƙare, ba sai yana gabana ba. A ya karɓa. Eh, akwai bako daga Kaduna da ya zo shi kuma ziyara, muna masa addu'a Allah mai da shi lafiya. To wanda ma ba mu san sun zo ba, muna musu addu'a yadda suka zo lafiya Allah mai da su lafiya. Akwai Riyadul Janna ran Lahadi a nan unguwar, ya sunanta, Ƙofar Da Gundi. Eh, kusa nan masallacin Malam Abdulrahman Nasuri nan Da Agundi. To za mu yi Riyadul Janna magarba zuwa isha insha Allah ta'ala. Asabar kuma ina ne wannan mai zuwa? A Sharaɗa. Sharaɗa ina? Rinji. Ran Asabar magarba zuwa isha Sharaɗa. Ran Lahadi magarba zuwa isha Ɗan Agundi. Allah ya nuna mana. Allah ya sa a mu. Allah ta'ala ya sa mun shiga a sa'a jama'a. Yadda na muku wannan talqini, Ubangiji Allah ya sa wannan silsila ta game da mu da ku gaban ma'aikin Allah. Ya sanya mu cikin ahalin la ilaha illallah. Ya sa mu cika da ita, mu tashi da ita, mu samu cetanta. Sai ku kula da la ilaha illallah. Kuma sauran bayanai dama kuna ji a ƙasar. Abin da ya rage kawai zan rubuta littafi mustaqilli, ma'ana na musamman, da zai muku bayanin al'amuran daki-daki da hujjojinsu da makhariji nasu daga manza'in Alƙur'ani da hadisai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya samu dace. Yayi lokaci? So sai a tsaida uzurai haka mu sallah sai a na. To ijazar dalailu sai a baka ita. Eh, duk mai son ijazar dalailu ina da ita zan bashi. Hakan Shehu Jazuli. Hakan Shehu Jazuli.
Allah ya ƙara masa yarda. Insha Allah zan ba ku. To ai sai dai mun yi sallah. Wani lokaci yayi sai a baki. Ni galiban ina kallon al'amura waɗanda suke wato da yiwuwar a samu rangwame inda yadda saɓani bai zama kalma ta haɗu ba, kuma rangwamen bai zama akwai cutar da maslaha ba. Saboda yau daga ‘yan uwa wani ke cewa da niyya za a yi da faɗin malam wajibin qada'uhu in fata li'annahu kafardina batata. To shine nake cewa inda za a koma cikin ajuwiba na Abdul Aziz, shine littafin Ibriz ko? Al-Ibriz. To za a ga ya ce wasu suna wajabta rama wurdai waɗanda aka yi alkawarin yinsu a kullum saboda haƙƙin alkawari. Amma wasu suna kallon abin a fuskan nafila, ko ka ɗau alkawari na za ka yi nafila ba za ta mai da ita farilla ba a gun wasu malamai. Ɗaukan alkawari daban, bakance daban. Shi bakance ne dole, domin shi ba yau da gobe ba ne. Allah in kaza ya faru zan yi kaza, nan ba saɓani kan wajabcinsa. Amma alkawarin nafila to da saɓani, wasu suna cewa wajibi ne cika shi saboda alkawari ne, wasu suna cewa ba wajibi ba ne saboda ko alkawari ne sunna ne. To saboda mutane a yau yadda abin yake ba kamar jiya ba ne. In muka ɗau himma irin ta mazan jiya a yau, to za mu rasa mutane. In aka dubi shi malam yadda ya tadda su malam na tsuguna irin sufancin da suke, inda shi ya yi da bai samu da ba mu duk yanzu. To riga ɗayan an wankewa a canja ba, ba wata, ba za a sa ko da ɗan bargo ba a shimfiɗa a ƙasa a kwanta. Tabar maka raunin ma shi yana ganin an faifayi, sai dai a kwanta kan tsandaurin ƙasa a ta da kai da dutsen niƙa. To kaga sai mun dinga kallar irin waɗannan. Da zamanin su malam na tsugune wuce, abubuwan da suka zama masu kyau ne, ba su kansu aka yi ba. Amma in aka ce a haka za a ja jama'a, za a samu tawaya, kuma nasara ake nema. To inda fursa ta a sassauta, to rusar takan taimaka wajen yawaitar masu yin abu. To wannan shine yasa ni zai na ɗauki rangwamen na cewa mu kalle shi a nafilar domin mu samu masu yin. Muka ce dole nan dole za ka ga wasu bugo ma waya su sau 5 ɗin ma babu wani da za a sauya lokutan nan 5 da ana fa wannan. A fa ka ce musu fa nafilan ne, to an ka wajabta musu in ya taru sai an zauna an rama, shikenan ka hana shi gaba ɗaya. To da a daina gaba ɗaya da a dinga jefi jefi, wanne ya fi? To sannan mala yake cewa wajibin qada'u in fata a lokacin masu yin wurin alif darin ma ba ana ganin ma ba 'yan ɗariƙa ba ne, kawai 'yan rake 'yan ɗariƙa ne. Magana ake ta 100,000 nawa kake a lokacin. Himmar ba ɗaya bace da yanzu, da bambanci ƙwarai. Ai ka san dai sadda duk Alhamis ta ƙarshen wata sai an kwana ana hailala a kabara. Da Alhamis ta ƙarshen wata za a kama hailala a ita la ilaha illallah, ma la riƙe carbinsa mai 12,000 sai an kewaya shi, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la. Da zamani ya cimma abin sai malam ce a mai da shi a dinga yi da safi, sai koma yi ne. Saboda a da ana yi za ka gani sai daren ya tsala za ka ga mazaje na ɓarkowa, amma sai ta kai ga duk sun an bubbune su a wasu a mai giza, wasu a mai giginya.
Wanda suka zo a gurbin kuma lokacin da ake fitowar su sannan suke murgin murgin. Sai malam ce to mu bari su baccin da daddare mu mai da shi ayi da safe. Aka mai da shi yini. Haka ne? Dan aka fara lissafa irin waɗannan abubuwan wanda a da ga yadda ake yin su, amma malam bai bar duniya ba da yawa sai da ya sassauta abinda zai yiwu a rage aka rage, wanda za a canja wa lokaci, tunda dai so ake da jama'a su aikin, ba so ake takura su su daina ba. Gashi alhamdulillah, idan kuka kula a ƙarshe-ƙarshen rayuwar malam ya sako al'amura a gaba waɗanda ka iya ce jaddada ɗariƙa da wada'i na zamanin da ake ciki. Hatta maganar da malam yayi wadda bata samu karɓuwa ba a gurin mutane ya haƙura. Ai mai hankali in ya kalli maganar zai ga ita ce yanzu take yin kanta, sannan malam ita ba a gane ba, gashi yanzu take yin kanta. Ni kuma wannan saƙon kowa da yadda yake karanta zai ga Suhununu da irin fahimtarsa, ɗan Ƙasimu da irin fahimtarsa, Majishuna da irin tasa, amma duk gun Maliku suka karɓa, Baradi'i da irin wanda ya kuma duk daga buɗe suka karɓa. Ni akwai irin kallon da na dinga yi wa malam da irin fahimtar da na dinga yi wa darussansa. Sadda ya je maulidin Alhaji Balami ya fi Allah ji kansa, ya ce jama'a idan duka ya yi yawa na ka ake karewa. Mun tsaya muna ta rigimar ɗariƙu, ga wasu suna sakace bishiyar da ɗariƙun suke shan inuwarta. Kun ga guguwan nan, mu tashi mu tacucu kan lamarin ma'aikin Allah, mu ba wa annabi kariya. In annabi ya tabbata kowa zai tabbata daga baya. Ku aje wannan gargajigar tabbatin rassansa, a dawo kan bishiya. A gidan Alhaji Balami ya fi Allah jikansa, aka ce Malam Shuman Nasir ya ce ya daina ɗariƙa, a dawo gindin annabi. Ya ce haka aka ce to na janye, a tafi ai abin da aka gane. An yi wannan ko ba a yi ba? To yau abin da ya yi fangan nan shekara 20 ko 20 da ɗan wani abu baya, ba gashi bai yanzu yana kansa. Annabin ana neman kai shi ƙar. Yanzu wanda ya ga abin da ya faru a Libya, wanda ya ga abin da ya faru a Tambutu, wanda ya ga abin da ya faru a Tunis, wanda ya ga abin da yake faruwa a Syria, wanda yake ganin abin da yake faruwa, shine Tambutun ai Mali, ai gun da abin yake faruwa na tafi. Ai zai gani kashafi ne wannan. Malai ce ku mu haɗu mu ƙyale ƙanƙanan rabe-raben nan da muke ta kokawa kai, ma'ana ɗariƙa ɗariƙa, ku mu taru a ƙarƙashin inuwar ma'aikin Allah, mu ba shi kariya. Idan yaƙin nan ya cimma ma'aikin Allah, duk ɗariƙu sun gama yawo. Yau gashi kokawa ta kai ga ya za a tsare wa annabi iyayensa, in ka fito ta nan su gwafto ta can. Kokawa ta kai ga 'ya'yan da ya tsuguna ya haifa, waɗanda an ce jabu ne ba a yadda ba, wannan an ce buzu ne, wannan an ce wannan wanda ya tsuguna ya haifa ne. Yau kokawa ake a kan ya za a yi a markaɗe su. Tafiya ta kai ga babban wuridin da ya ce bai da irinsa a harshe, an ce ba zikirin Allah ba ne, hailala da a garin nan. To ai waɗanda malam ɗin ya gano ne kashafin da aka yi mun ca a dawo a riga su tukunya ƙofi, da an gane a lokacin. Sannan ɗan izala ɓoye kansa yake a Kano. Sai aka ce la ilaha illal, ya ce mu daina ɗariƙa, to shi dan ya daina mu yanzu muka fara. Gari ya ɗauka, an yi ko ba yi ba? Duk wannan to da ta ƙi a wannan sigar, malam ya so yayyafa wa abin wuta a ruwa ta fuskar A guguwar kanta ya za a yi su ‘yan kundin balamita da zaune tsaye a samu a sassauta al'amuran rigingimin fahimtar, a samu wata mahaɗa da za ta iya a haɗu, gabar ta sassauƙaƙa, a taru kan wajibi. Malayin ƙirƙiro batun haɗuwar kai da wahada, inda ya fara zuwa gun almajirinsa da ya mai ya ce masa kafiri, nan ya fara zuwa. Kuma kun san huɗu ba da yakan a tafi, ya ce bai dame ni ba da wanne zai kalle ni, ni dai gun musulmi za ni. Shi kuma shi ya ragewa, shi ya san amsar da zai ba Allah duk kallon da ya mun. Masu tun ɗauko kan rabu masu bandire, malam ce gyara za ni ba ɓarna ba, duk kuma da bandiran, saboda mai haɗuwar kan agun malam gaba take da kiɗan bandirin. Shi malam a yadda na fuskanci al'amuransa, idan aje bandiri zai haɗa kan al'ummar annabi zai daina kaɗa shi. Kun kuyaye babu wani abu na shi'arin Ƙadiriya da malam yadda aka tafi da shi, da an yi wannan ko ba a yi ba. To ni irin wannan abubuwan su nake karanta a irin nawa zauren, kowa da irin da ya karanta al'amura. To da haka kuma dukkan mu ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Sai dai kowa yayin da ya fahimta ya aiki da fahimta ta sa, kar ya lizumta ta ce dole ita ce daidai, to kai ma ka zo da barna. Yadda ka ce fahimtar nan ita ce daidai, sai a ce wa ya aiko ka? Kun fahimta? Wacce na yi wannan fahimta ba ma'anar wannan kuma dole wannan fahimta ita ce za a zo sai an yi. Domin kowanne akan fahimtar da ya ana addu'a ya zama kan daidai. To wannan shine abin da ya sa kuka ga da aka ce me hukuncin wadda lazimi ya wuce ta na ce nafila ne, in ta rama da kyau, in ta bari, in ba ta rama ba, ba a ce dole ba ne ta yi zunubi. Don me wani zai ce ni to ya zan in shiga kawai ina zaune lafiya ba zunubi, in zo in shiga in dinga zunubi? Ka hana shi shiga. Zai ce da ya zo ya shiga ya dinga zunubi, amma yanzu baya zunubi da baya, to gwamma ka in shiga in zunubi. An kuntata da'irar kuwa. A yau haka za ta faru, amma na jiya su in an ce dole ne himma aka ƙara musu, amma ne kuntace ƙofar kai. Allah sa an fahimci ni. Saka wannan rubutun da zai nake faɗa, mu 'yan ɗariƙa mun kowa buƙatarsa, amma sai in an yi yanzu ko 'yan wahabiya da ne wannan rubutun da suna da hankali, kuma akwai masu hankalin a ciki, akwai waɗanda su wannan muƙaddimar ba gaba suke da ita ba. Wallahi akwai wahabiyan da gyara suka yi kansu da ita, gyara suka yi kansu, suka tsaya suka fahimci al'amarin nan ba saƙon gidanmu ba ne, ba saƙon iyayena ba ne, ba saƙona ba ne, maganganu ne na manzon Allah, ga su ga inda suka ƙoƙarin taushe zuciyarsu suka gyara. Dan ni akwai waɗanda ba su gayan ba, amma mu'amala ta da suna fahimci sun karɓi saƙon da na rubuta. Na Allah da annabi kafin a yi an ce ake za a yi raddi, dukkan su ɗauka suke yi mai san rai kawai za a kawo a ci mutuncinsu, amma raddi na ya zo kawai gaskiya ce daga annabi gata, ka je ka duba gun babu ni ma ka zo ka gyara in akwai. Kullum na faɗa ni nuna maka ne aikin ganin dama ne, in ka so ka yi, in baka ga damar yi ba ba da zan da kai ka iya kin yi. Ita ma kuma wannan rubutun da nake yi a yi kusa ba alaika abin da zai zama kenan, maganganu ne aka kakkawo, kuma bil'asu gashi aka rubutu. Kuma shi Abul Abbas Ahmadu Tijani ya ce ana maka ƙarya ce anai, ta yadda za ku gane ku auna abin da aka ce na faɗa da abin da manzon Allah ya koyar a rayuwarsa, wanda ya daidai nawa ne, wanda bai daidai ba nawa ba ne. Shi kenan kawai zan tuttukan nan, ba wani abu zan ban malaman da suka kawo dalilansu. Shin wannan dalilai mizanin shar'i ne da ya ce? Idan mizanin shar'i ne shi kenan mu karɓa, idan ba mizanin shar'i ba ne to babu magana ne a mizanin shar'i, shi yasa aka buƙaci a ijtihadi. A'a akwai ta, to ina take? Shi kenan zan nunnuna iyaka ta ni nuna kawai zan abin nan Da aka ce shi Abul Abbas ya faɗa, ni a guna na ga a masa adalci, ba maganarsa ba ce, domin ta saba da mizanin shar'i da take a gu kaza. Cike nan fa magana. Me aibi a wannan? Ba fa ni ba ne nace fa zunuhu ka'ida shewa ba da Tijjani ce. Inda rigimar take, mutum sai ya kalli wa yake cewa wannan ta saba, ba zai kalli waye ya ce in ta saba a bari. Inda za ka kalli wa ya ce a bari, ai sai ka ga a nan Tijjaniyar ka take. Tunda in ta saba ɗin nan fa ya gaya ma tun a duniya ba ta saba ce. To a duniya fa ake gyara. Wani misali, a yau karatun da nake yi, haƙuri dan kana riƙe da zai samu haske, lulluɓe shi. Namiji ko mace? Wani ne? To Malam Muhammadu Asani, Allah ɗaya ba. Yau a karatun da nake sai na samu wani malami ya matsa kan mizanin shar'in nan, shi dai bai damu ya zama aya ba ko hadisi. Misalai ya ta yi a littafin da ainihin maganganu na malaman irinsa, kuma lal'asaf maganganun malaman ma duk ba a mahallinsu ya aje su. Da ya yi abin da shi Abul Abbas ya ce ai da ya samu lafiya. An auna da mizanin shari'a kawai aji, sai ya wahal da kansa a ƙarshe. Domin ina taka tsantsan mutuƙa, saboda duk malaman da nake duba maganganun suka faɗa, ni na yadda da cewa bayin Allah ne, ba ni da ja kan bayin Allah ni salihai. Shi yasa ina taka tsantsan a wajen bin maganganun. Da na ga yadda ya matsa ya kawo wannan hujja, ya kawo, na ce to tsaya, kar ko ni na irin abin da suke faɗa kusuri na ne na kasa gane wannan cewa hujjan nan mizanin shar'i ce, shi kuma cikarsa ce ta sa ya san haka. Ban je ko ina ba sai daga madadi daga halarar ma'aiki daga mizanin shar'i tana nuna min a kuskure yake faɗa. Wannan girman nasa daban yana nan. Domin me? Sai na samu cewa yayi wani istinbadi wanda ya tabbata kuskure. Sai wani nuna mun cewa zai iya kuskure. Istinbadin da yayi ya gano a shekarar da ya ramzinta ko a shekarar ko a mai binta Mahdi zai bayyana. Don haka ya yi maza ya tafi Madina domin su haɗu da Mahdi ya ba Mahdi ɗariƙa. Ya faɗi ramzin da ya sa ya gane ko a shekarar ko a mai zuwa Mahdi zai bayyana. Ya maza ya tafi Madina don in Mahdi ya zo ta Madina zai fara, to ya zama shi zai ba wa Mahdi ɗariƙa. To sai zama na yau gashi da rasuwarsa an wuce shekara 190, Mahdi bai zo ba har yau. Ya yi kuskure ko bai ba? Sai na gane waɗancan Mahdi za su iya zama irin wannan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waj'al bainana qurrata uyuni fid dini wad dunya wa yawmiddin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wannan wace ce? An wasa ce? Ilman naka. Naka ne? To Allah ya ɗayyaba su, su biyu ne? Allah ya musu albarka.
Sai na nuna, sai na gane cewa game da abin da ake faɗa yanzu inda
Eh, haka yake. Jama'a, ga wata bayar Allah za ta karɓi talƙini, da ka zan mata talƙini a carbinta. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, a faɗa. To Allah ya karɓa, kai mata carbi. Allah ya karɓa saboda ma'aiki ya samu mu dace.
Man kuntu maulahu fa haza aliyun maulahu. Eh? To wannan magana falaisa fi sihahi, wannan jumla da ya kawo wa mimma rawahu ulama wa tanaza an-nasu fi sihati, fa nuqila 'an al-Bukhari wa Ibrahim al-Harbi wa da'ifatu min ahli al-ilm bil hadith annahum da'anu fi wa da'afu, wa naqala Ahmad an Ahmad ibn Hanbal annahu hasanahu an kama hasanahu Tirmidhi. Da fakadin sa a cikin fatawi, هذا ليس في شيء من الأمهات إلا في الترمذي وليس فيه إلا من كنت مولاه، أما الزيادة فليست في الحديث. وسئل عنها الإمام أحمد فقال، kafin wuce jama'a tunda ne maganan nan watakila tunda ɗarafi biyu ne, karin bar maganar cikin kudindini. Akwai wasu kuma wanda su ba su yadda da salahar duk waɗannan malaman namun ba, to su kuma za su ji sai ce ya kawo ai cewa malamansu ma suna nan suna jiran Mahdi ya zo ya zama muridinsu, sai ɗauka kamar ra'ayina ne. Wannan kuma a gurin ɗaya gefen za ta zama matsala tare da ni, amma ba don su zan faɗa ba, don abin da na fahimta wanda hujja ta ƙarfafa zan faɗa, su ma sun sani ba na wani abu don na shayin su. To amma dai sun dace da gaskiya su ma kamar mu da shi'a ne, izala ma'ana inda ta dace da gaskiya ba da ita muka dace ba, da gaskiyar da ta dace. To kan bar magana a rufe, ya zama na kawai abin da na warware cewa Mahdi bai bayyana ba a shekarar wala shekarar da take binta, gashi ma ya rasu kusan 200 shekaru kuma ba shi har yanzu. To ba wannan ba ne kawai mahallin duba al'amarin, yana daga kusakuranmu idinabi da ra'i a cikin shehunai, wanda wannan ya ja mana sallada wahabiya kanmu. Mahadi ka ce za a bashi wata ɗariƙa, wannan akwai su'ul adabi, domin Mahadi annabi da kansa shi ya bayanin Mahadi, ya faɗi waye Mahadi, wanda wannan zan masa babi. Irin wannan da muke ya jawo Allah ya sallada masu keta su. Zai yiwu a ce Mahadi ya zama muridin wani waliyi? Wannan akwai nau'i na wasa da abin da ya inganta daga manzan Allah kan Mahadi, musamman shi Abdulkadir ya faɗa a cikin kuma sadda yake timbe, ma'ana in ka kira shi shaɗahu to a shaɗahun ne, ma'ana an masa izini ya buɗe baki ya faɗi waye shi, a sannan kuma yake bayanin Mahadi waye. Yana ce rufi'at ala a alal wara a alamuna lamma balagana fil garami maramana wali qurbina min qaba qausaini laqad rashaqat ru'usal munkirina zihamuna wala nal wilayatu min alastu bi rabbikum, sai ce wa imamuna al mahdiyu fa huwa khitamuna. Abinda shi Abdul Qadir na santa Mahadi shine khatimul awliya'i kuma shine imamul awliya'i. A daidai sadda yake maganganu da harshen izini na tahaddusi bin imatillahi cewa shi waye, ya nassanta cewa Mahadi shine khatimul awliya'i. To wannan shine yafi dacewa da ladabi ga manzon Allah da irin abubuwan da annabi ya faɗa kansa. Domin yanzu na faɗa cewa ko wurdi za a yi fara da tasbihin nan, fara da waɗannan adi'iyan nan wanda annabi ya arayi kamun ka zo kan na shehunanka, domin koyarwa annabi ta nuna haka. Abda'u bima ba da Allahu bi, Allah ce inna safa wal marwa, sai ce to mu fara da safa, saboda ita Allah ya fara faɗa. Ya zama waliyin da annabi yayi masa babi, ya faɗe shi cikin alamomin ƙarewar duniya bayyanarsa, ya haɗa shi a wazifa, ma'ana aikin da za su yi tare da annabi Isa, ya bayanin shufuful maratib nasa. Kaga a gaskiya da kuskure babba a ce wani muridi na wata ɗariƙa yana zaton shi kansa zai zama muridinsa.
Ka ce ka tafi kana jiran sai zo ka masa talqini. Wannan yana cikin abin da ya jawo Allah ya sallada mutanen nan, kuma ko mu gyara ko ya ta sallada su. To dan kan bar magana a rufa da cewa na yadda akwai ba ma muridin wata ɗariƙa ba, akwai wani shehi da ya isa ya ɗaga tuta mahadi ya zama ƙarƙashinta, wannan wasa ne. Amma in na yi rubutu zan masa babi, kuma ba kakkace na taɓa ɗariƙarka. Shehu Tijjani ya ce duk abin da ya saba da riwaya ba nasa ba ne. Babu inda annabi ya nuna akwai wani wali da yake sadara kan mahadi, babu gudu. Abin da yake nunawa mahadi zai bayyana ya zama jagoran duk waɗanda zai bayyana a zamaninsu. Al'amarin da yake nuna cewa babu wani wali da ya kai mahadi, domin da akwai shi da sai ya zama annabi shi zai fara faɗa. To sannan ga wanda ake cewa sarkin waliyan ya yadda cewa shine imamul auliya'i kuma shine khatimul auliya. Kaga dillalibi ya ƙare. Amin. Jama'a mu kwana a nan saboda lokaci. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Tawaffana muslimin wa alqina bis salihin. Kai zaka sanar an sallah. Wala haula ku kafin a kira. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Ake cewa wannan.
Assalamu alaikum. Ana
Bina khatama Allahu alwilayata. Sai na ce masa ƙarashe baitin. Bina khatama Allahu alwilayata fantahat ilaina wala khatamun yakunu lahami ba'di wama faza bil khatmi alladhi li Muhammadin min ummatihi wal ilmi illa ana wahdi. Shadahatu ne ababin shadahatu ne raja'i yayi ya zaci haka. Amma magana shi Abdul Qadir ana sarautar da ita kanta Ibn al-Arabi. Da farko rusuhin su a ilimi ba ɗaya ba ne, rusuhin su a ma'arifa ba ɗaya ba ne. Ko iyanan ka tsaya za a rinjayar da magana Abdul Qadir kanta Ibn al-Arabi. To a jawan nan wa yake magana Ibn al-Arabi? Annabi ya gama magana. Shi ku fa fahimta, isar isasshe fa aro ce tana biyo bayan kwantar da kansa ga annabi ne. Shi annabi daga inda ya ja layi haƙura kowa yake, ba a tauna. Annabi ya sallada ya sarauta mahadikan waliyai duka. Zan yi babi na ci kuma hadisai zan kawo. To kaddara Muhyiddin Ibn Arabi ya ce shine hatimul awliya, annabi ya ce mahadi ne, wa za mu gaskata? Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar.
Assalamu alaikum masu saurare. An saurari karatun Muqaddimatul Azifa kenan daga bakin Dr. Sheikh Malam Jabbar, Dr. Sheikh Muhammad Nasir Kabara, wanda ake gabatar da ita a babban masallacin Juma'a na Sheikh Muhammad Nasir Kabara da ke Gwale. An yi wannan karatu ne ranar 3 ga watan 1 2014, wanda hukumar Line Entertainment Recording Center bakin titin Alfindiki suka ɗauki nauyin wannan recording. Don karin bayani suka buga telefon 08091274707. Masu saurare, ai saurare lafiya. Assalamu alaikum.